Wa alaikum salam Haji Malam Muntari, ina godiya da wanga namijin ƙoƙarin da ake yi na lokaci zuwa lokaci. In akwai magunuwa ko tambayoyi wanda ake buƙatar mu zo mu ba da amsa, ana waiwayar mu da su. Muna godiya da kulawa, muna kuma jinjina ta musamman zuwa a gare ku. A ranar yau ma ka zo da manya-manyan tambayoyi guda biyu. Tambaya ta farko, ka yi tambaya bisa fannin yanayi na tsaro, ta'addanci, yaya muke gani kuma wane irin kira gare mu zuwa ga magabata da 'yan ƙasarmu na Nijar duka gaba ɗaya. Tambaya ta biyu, kana tambaya bisa kucece-kuce da ruɗani alamun da ake son kawowa bisa fanni na harkokin shari'a da suka ɓullo kai cikin 'yan kwanakin ga guda biyu. To, Malam Muntari, ina neman alhurma na a bani hanya don saboda in yi amfani da wanga lokaci don kai gaisuwa ta ta'aziyya ga 'yan ƙasarmu na Nijar na birni da na ƙauye game da rashe-rashe da muke samu ko na farar hula ko na soji waɗanda suka rigaye mu gidan gaskiya. Ubangijinmu Allah ya rahamshe su, Allah ya musu aikin gafara, Ubangijinmu Allah ya sa su ɗakin aljanna. Musamman Malam Muntari, ina amfani da wagga dama na kai gaisuwa ta ta'aziyya ga iyalan babanmu, wanmu, cewa da Ade Isa Santi. Ina kai gaisuwa ta ta'aziyya ga iyalan shi, ga 'yan uwa da amanan arziki. Allah ya ji ƙanshi ya gafarta mashi, Allah kuma ya sa shi ɗakin aljanna. Isa Santi lalle lattijo ne wanda mun yi zama tare da shi ƙwarai, mun yi abubuwa da dama. Lattijo ne wanda akwai haƙuri, akwai hira, akwai kulawa. Lalle mun ci amfanin zama tare da shi, kuma dai sai dai mu ce muna roƙon Ubangijinmu Allah ya sa shi ɗakin aljanna. Mun ci amfanin zama da shi ƙwarai ba kaɗan ba, Allah ya gafarta mashi. Waɗanda kuma suka ji ciwo a fagen daga, ko soji ko farar hula, muna roƙon Ubangijinmu Allah ya ba su lafiya. Ina kai gaisuwa ta musamman Malam Muntari, saboda akwai abin da ya wakana a ranar shekaran jiya a jihar Damagaram, inda akwai wani babban mai ban shawara na shugaban ƙasa na wannan jiha tare da haɗin kan magabata ko na bariki ko kakin nan mu, uwayenmu, sarakai da malamai duka gaba ɗaya, an yi gagarumin karatun Alƙur'ani wanda ya haɗa manya-manyan malamai na ƙasarmu na Nijar duka gaba ɗaya, duka jihohin ga guda takwas da ke gare mu, kowacce ce sai da aka ɗauko malamai aka tai da su a can Zandar. Aka jera kwana 3 ana sallah ana alƙunut, kuma aka yi sabka ta Ƙur'ani 111,000. Allah shi karɓa, Allah ya karɓa, Allah ya tsare ƙasarmu ta Nijar, ƙasar Mali, ƙasar Burkina Faso da ƙasashen al'ummar musulmi duka gaba ɗaya. Musamman muna roƙo wagga ƙasa tamu ta Nijar, Ubangijinmu Allah ya tsare mu ita, ya kare mu ita. Allah ka shiga tsakaninmu da maƙiya, tunda kai ka hi mu sanin su, na ciki ko na waje. Duk matsayin da ke ga mutum, ya zamanto ma'aikaci ne, talaka ne, aikin kanshi yake, komi an matsayin ɗan ƙasa wanda ke da baƙar aniya da mugun nihi ga ƙasar ga tamu na Nijar. Ubangijinmu Allah muna roƙonka, kai ka hi mu sani. Waɗanda ke shiruwa Allah ka shirya da su, waɗanda ba su shiruwa Ubangijinmu Allah ka shiga tsakaninmu da su. Duk waɗanda ke da su kawo mu hargitsi, su kawo mu na fitina, su kawo mu tashin hankali a cikin ƙasar mu ta Nijar, Ubangijinmu Allah mun kai kuka gare ka. Kuma duk waɗanda suka yi ƙoƙari wannan abun ya wakana, Allah ya biya ku, Allah ya saka, Allah ya maida muku alheri. Malam Muntari, za mu farawa da tambayar ka ta farko. Yanayi na tsaro, ta'addanci. Malam Muntari, ta'addanci da harkar tsaro da ya ɗan taɓarɓare da shekaru baya.
Ka san 'yan magana ke cewa waiwaye adon tahiya. Ya samo tushen shi tun a lokacin da azzalumai da suka tsara ta'addancin ga don saboda yaƙanmu na su yi amfani da wannan abun don su nagargazar da mu, su samu damar da za su zakkuwa su ci amfanin arzikin da ke cikin ƙasashenmu. Kuma kaga abin ya ɗauko tushe a lokacin da suka yi da amfani da hanya ta zalunci na kashe Gaddafi. Ya zamanto a wannan lokaci makamai suka watsu, 'yan ta'adda suka watsu, ƙasashen ga kuma suka zo da sunan tallafi suka samu gurbi a cikin ƙasashenmu, wanda suka yi amfani da wannan tsakanin makamai, motoci, kuɗi, suka yi ta ba mutanen ga kuma suka taimaka musu duka suka ratsa ƙasashen ga namu. Har sai da lokacin da Allah ya kawo mana sojan wanga, wanda a yau kake ganin dai alhamdulillahi ana nan ana haɗa ƙarhi da ƙarhe a tsakankaninmu, musamman gungun ƙasashen IOS, na gani wadda za a yi a ciwo kan wannan matsalai. To sai dai ka san kamar da muka saba kullum muna fahimtar da mutane, ya kamata mu fahimci an ce ta'addanci. Mu wa'anda ke addaban mu nan wurin kamar yana hito mu ta hanya guda uku. Akwai wa'anga su 'yan ta'addan wa'anda aka shirya, aka ba makamman, aka ba kayan yaƙi, aka ba kuɗi, ake ba labaru, ake gwada musu hanyoyin da yake ba su don a yi amfani da su a kawo fitina da tashin hankali, a hana mu, a samu cikin tashin hankali wanda ba mu iya zama cikin ƙasashenmu, muna cikin ruɗani, su kuma can tsakaninsu da Turawa suna kwashe arzikinmu don su je su ci su. Wannan shine fanni na farko. Fanni na biyu, akwai wato su waɗannan su ma kansu 'yan ta'adda ne, me ya zamanto kamar suna amfani da ta'addancin don yin sarandi. Sarandi shine cewa kamar mutane waɗanda ke yawon sai da miyagun ƙwayoyi, wani ƙwaya ta tashin hankali, ka san tunda ƙwaya abu ce wadda ake kasuwanci tana ba da kuɗi masu ɗimbin yawa. To yawancin ƙasashenmu ya zamanto kamar abin da ake ce ma pays de transit, ana amfani na wucewa da ƙasarmu don zuwa da su wani ƙasashe. To mutanen nan suna sarandin taba, sun ƙwayoyi, suna sarandin bindigogi, suna sarandin ma mutane wanda suke ƙetare su da duk wasu abubuwa waɗanda ya zamanto dokokin ƙasashenmu suka haramta. To waɗannan mutanen su ma suna amfani da makamai don saboda su ratsa ƙasashenmu zuwa ƙasashen da suke so su je su cimma wani abu. Na uku, sai akwai waɗanda ake cewa kamar ta'addanci ne, su bandanawa ne, kuma bandanawa wanda yawanci kamar kashi biyun da na faɗi, 'yan ta'adda da nasaru ke da su da waɗanda ke sauran dinga, ana samun mutane namu na ƙasarmu, ana samun mutane kuma na ƙasashen waje waɗanda ke shiga cikin wannan abu. Me wanga kashi na uku, watan shi kamar bandanawa ne wanda za mu cewa kusan bisa kashi 100 kusan 95 duka namu ne mutane, 'yan ƙasanmu ne da ke nan wurin. Shine kake ga wannan sata awaki da ake yi, wani a zo a kashe wani mai shago a kwashe kayan shi, wani a zo a ɗauki mutum a tai da shi a ce sai an biya diyya, wani a zo a ce sai an kawo gyangali a cikin ƙasa. Duka wannan yawancin shi in ka lissafa kusa kashi 100 kusan 95 duka yawancin mutane namu ne. To su ko Turawa bisa alƙawalin da suka ɗauka na wanga kace igiyoyin bauta da sojan ga suka yi, sun yi alƙawalin cewa za su ɗauka matakai ta kowane hali na garganin sun na gargazar da ƙasashen gana mu gaba ɗaya. Za su amfani da ta'addanci, za su amfani da hanya na kawo fitina ko faɗa tsakankanin ƙabilu da ke da kwai, za su amfani da shi don saboda da hanyoyi na a kawo ko wani juyin mulki haka, ko a kawo fitina tsakanin sojawa. Kai dai hanyoyi ga sunan, wani ko a kawo ruɗani cikin ƙasa wanda za a sa talakawa su furjine ma magabata. Babu irin abin da ba su lissafa wanda suka yi alƙawalin cewa za su amfani da wannan dama na kawo fitinan. Kenan yau da suke ganin.
Waccan shimfiɗa ta farko na manya-manyan 'yan ta'adda na ƙasashen waje da ake zamanto kamar mercenary wanda ake ɗauka ana amfani da su, wanda alƙawalin su ku gurin da ke gare su duk inda wani abu wani gungu yake na sojawa ko wani bariki na likita su zo su buge su kawo fitina cikin ƙasa, su kawo tashin hankali cikin ƙasa don saboda nasarin ga samu su cimma gurin nasu. To lalle ga yarda Ubangijinmu Allah da roƙon Allah da ake da abubuwa da ke nuna wannan abun dai ya taɓarɓare wadda suna ganin gurin zai yi wuyaci. Na biyu, su waɗanga 'yan sarandin kaga su ana iya amfani da su a lokuta su dai iyakarsu ba fitina suke faɗa ba, su dai su samu hanyar da za su zakkuwa su bi su huce. Yanzu tun da wancan na babban ta'addanci bai samu ba, yanzu wanga ta'addanci na tsakankanin 'yan ƙasa na ɓangare-ɓangare kake gani yanzu shine kenan yana wani tasiri na wanda su ne yanzu ake dibin ana iya a so a yi amfani da su don su kawo haddasar da fitina, tunda su suna gaure tare da talakawa, suna cikin garuruwa, suna cikin ƙauyuka, ko ina suna tare da mutane. Inda sahe ya waye suna tare da mutane, in rana ta yi lokacin suke buƙata su koma bakin daji su ɗauki makamansu su zo su yi fitinar su, su kashe wanda suke kashewa, ko su zo su yi barazana ga ƙasa cikin jiha ko cikin ƙauyuka, su na a kawo kuɗi ko su tare basashen mutane su tare da su. Kai dai abubuwa ga su nan. Abu ne wanda in ka diba yau yana nan yana ga ɗaukar wani sabon salo wanda hanya ce ita ma wadda ake iya amfani da ita don a kawo rikici da ruɗani, tunda kaga suna ake amfani da su suna bugun wannan bututu namu, suna hana yawancin ayyukan da ake so ma a yi a cikin wasu ƙauyukan namu. Kamar in ka ɗauka yanzu jihar Dosso, wanga projet da ke da kwai na rafineri da ake so a yi, wanga fitina da ke ɗauka wannan salo zai zamanto ka gani ana da gurin, tunda kwanakin ga dai jihar Doson abun ya zama yana da ƙamari ƙwarai, jihar Tillaberi kazalika, jihar Maraɗi kazalika, jihar Tawa ma haka, jihar Diffa ma kaga haka. Kenan dole ne 'yan ƙasa na birni da na ƙauye sai mun haɗa kai. Ya zamanto magabata a kawo ko tun daga ƙauye, hakimi ne ke da kwai, masu unguwoyi, sarakai, malamai, ma'aikanta, ya zamanto na ƙananan hukumomi, na gundumomi ko na jiha, sai kun haɗa ƙarhi da ƙarhi. Ya zamanto ka a yarda a ce za a ruha ma azzalimi asiri. Duk waɗanda ke cikin garuruwa waɗanda ake da shakku ba su kai gare su, aka ga rayuwarsu ba su da shago, ba su tonon zinariya, ba su da aikin komai, amma rayuwarsu tana ga bunƙasa ta arzikin badigi. Ya kamata a ƙyanƙyasa mu magabata don a yi bincike a ga ta ina ne hanyoyin kuɗi suke ɗin su. Ya kamata dole ne sai mutane sun ba da kai, tunda in ba ku ba da labaru kuna tare da azzalumai, kun san su, kuna ganin su, kun san da abin da suke yi, kuma ku ƙi ku zamna, kuma ku komo kuna cewa an ƙi wani abu. Kenan wannan mu da kanmu 'yan ƙasa muna da babban nauyi wanda ya kamata mu yi ma kanmu adalci, mu yi ma garuruwan mu adalci, mu yi ma ƙasar mu adalci. Duk wani azzalumi, wani munafiki wanda ya zamanto ana amfani da shi kusan wani, ya kamata nauyi ne da ya zo ta auyen mu na mu tona asirin shi don saboda a ɗauki matakan da ya kamata a ɗauka don a san wurin da ya kamata a kai shi, don su bar mutane su zamana lafiya, su kwanta lafiya. Kuma waɗanda ke amfani da wannan mutane, wanga ta'addanci da ke addaban mu, da waɗanda ke ba da shawara, da waɗanda ke ba da kuɗi, da wanda ke ba da makamai, da waɗanda suke da labarin mutanen gaba su faɗin su, ya kamata daga yanzu a ɗauki matakin sa su cikin sallolin da muke, cikin karatun Alƙur'anin da muke, cikin Yasin ɗin da muke karantawa. Duk wanda ke da hannu cikin wannan abubuwan, Ubangijin mu Allah ya tona asirin shi. Bayan ya tona asirin shi, Allah ya nakasar da shi kuma ya sa ya zawaki shi duniya. Gashi dai abin da zan faɗa maka ba su tambaya ta farko. Yanzu sai mu zo a tambaya ta biyu, Malam Mutare. A cikin 'yan kwanakin ga kamar yau aka fara shari'a a ƙasar ta Nijar, mutum dubu nawa aka kama wanda aka yi ma shari'a? 'Yan magana ke cewa ka bar jin tsoron kira, ka ji tsoron laifi. Ita shari'a a kullum, a kulliyomi, don saboda ya zamanto akwai lokutan da ake so a kawo barazana, a kawo ruɗani a sa cikin kayan mutane. Da ko da yaushe ake shari'a, shari'a tana ta yawa fanni biyu: ko ta tabbatar da zargin da ake maka, ko ta ƙaryatar da shi. A lokacin da ta tabbatar da shi, za a yi maka shari'a ka ci gidan kaso. A lokacin da in kana kame aka yi shari'a ta ƙaryatar da zargin da ake, dole ne a sake ka. Amma a kwanakin ga akwai ruɗani da mutane suke, kuma masu yin shi da gangan suke yin shi, masu yin shi akwai su, tunda ka yanzu kamar fannin ta'addancin da nake faɗa maka, akwai 'yan ƙasar mu na ciki da na waje wanda ake amfani da su da gangan su yi ta kawo rikici da fitina don su ruɗa.
Talakawa a rikita su, tunda gurin da ke gare su na akai hogen da komai ya rikice, yalla su su yi amfani da ruɗanin da rikicin nan su kama wani mugun hali da ke gare su. To fannin shari'a ma a haka. Mu miliyon nawa muke cikin ƙasar ga? Miliyon nawa muke? Ina in an zargi mutum, uwarka ce, ubanka ce, wanka ne, ƙananka ne, ɗan uwanka ne, ɗan menene ɗinka, kowaye mutum ɗan ƙasa ne, don babu wanda ya ƙarhin a kai shi gaban doka a saurare shi. Yanzu abin da ke da kwai, abubuwan da ke zuwa suna zakuwa, mutane ku bar sa ruɗani, tunda duk mutum wanda aka ce an kawo sunanka cikin abu kaza, ku bar shari'a ta yi aikinta. Su kuma waɗanda ke da nauyin shari'a, abin da muke buƙata da su ba wai mun ce su ɗarme ma ƙarya gini ko a'a, su tsaya tsakaninsu da Allah, da tsaninsu da Allah a matsayinsu na musulmi, waɗanda an musulmin da suka tabbatar da in suka mutu gobe kiyama za su je su karɓa gaban Ubangijinmu Allah. Da tsarin da dokokinmu suka yi na cewa da in mutum ya laifi gashi tabbata an tabbatar da shi ya laifi, a hukunta shi ya shiga gidan kaso. Mai ƙarya a ƙaryatar da a tabbatar da ƙarya yake yi ya ta gidan kaso. Wanda ke da gaskiya kowane ne, talaka ne, mai kuɗi ne, kowane ne, ka a dibi a ce dan wane kaza ne a murɗe gaskiya dan a ba mai ƙarya gaskiya, mai gaskiya ko a bashi ƙarya. A'a, wannan abu shi azzalumci wanda ke da kwai. Yanzu wagga magana ta ɗan shekaran jiya, musamman ta wannan sauye-sauyen jujoji da aka yi, da waɗansu suke so su zo su kawo wani kwamatsala ko su nuna wani tashin hankali ko su nuna ana so a murɗe ma shari'a wuya da sauran su. Me ma kama adalci? Ku ji tsoron Allah. Ku da ke faɗin wannan abun, ya kamata a ce magana da za ku yi tsakaninku da Allah a matsayinku na 'yan ƙasa waɗanda kuke zaton ku buɗe baki don ku faɗa ma talakawa gaskiya, ku ji tsoron Allah ku tsaya ku faɗa musu gaskiya. Musamman wani juju ne hanya ko doka ta baka hanya na a ce a kawo takarda don ka yi shari'a, ka take shari'an nan, ka take takardun nan, ka ce ba za a yi shari'a ba. Kuma a yi zaton za a sa ido a yi kallon ka don kanawa a cikin ƙasar mu ta Nijar. Don kanawa a cikin ƙasar mu ta Nijar. Mutane ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah. Tunda shi akwai zargi da ke da kwai, wannan magana ce ta daban. Amma akwai laihi na cewa ba za a yi ba. Wannan kuma har yau magana ce. Kenan ka gani nan wata magana ce mai amma ake so a juya ta don a kawo fitina da ruɗani a cikin kanin 'yan ƙasa. Shi laihin ai ba a kai ga shari'a na a tabbata duk wanda aka kama lalle tabbata ne suna da laihin ba sa da shi. A'a, shi ne shari'a ce ake so a yi. To waɗanda aka sauyan kuma ya zamanto a cikinsu wanda suka ce ke za su yi magana da waɗanda lauyoyin wanda ake zargi na cewa da su sun yi katutu za su hana ruwa gudu na takardun nan a yi aikinsu don saboda a yi shari'a. To ko shi ko gwamnati a matsayin shi na uwa da uba bisa duk abin da za a yi na tsarin ƙasa, in ya ga akwai ma'aikaci kowane ne kai, komin matsayinka, in aka tabbatar da akwai laifi za a tabkaka da doka kamar wadda kai aka baka hanya in ka ga wanda ya laifi a tabke shi. Kenan juju an ba shi hanya ya yi hukunci, amma shi ma in bai daidai ba cikin aikin nashi za a hukunta shi. Ko in aka yi wannan ai bai zama laifi ba. Ya kamata ku yi ma kanku adalci, ku yi ma kanku ƙiyamul laili na bisa fannin haɗin gaskiya, ku ji tsoron Allah ku haɗa ma talakawa gaskiya. Ku bar buɗe ku kawo ruɗan cikin ƙasar mu ta Nijar. Ku bar buɗe ku rikita talakawa, ku haɗa musu gaskiya don saboda mutane suna nan suna ta ɗarmawa, suna ta murɗiya murɗiya. Ana so dole a ɗarme ma ƙarya gindi don dai kawai ana buƙata a rikita talakawa. Talakawan nan kansu ya waye, sun san da za a taya kuma sun ga alamun tabbat ga hanyar gaskiya da ake so a yi. To ba za su yarda ba waɗansu su zo su kawo musu fitina, su kawo musu ruɗani na su rikita su don su cin wani guri da ke gare su wanda ba alheri ne ga ƙasar ba ta Nijar. Don haka muna jan hankali na 'yan ƙasarmu na Nijar, na birni da na ƙauye, a riƙa hattara da abubuwan da suke zuwa suna zuwa. Duk abin da kuka ji magana, ku nemi waɗanda za su tsaya tsakaninku da Allah su waye muku kai don ku fahimta. Saboda yanzu yau yanar gizo-gizo, wannan Facebook, wannan TikTok, wannan WhatsApp, mutane da dama suna amfani da shi don saboda yaɗa labaru na ƙarya don su rikita 'yan ƙasa, su su samu cikin rikita 'yan ƙasa na su cimma wani guri wanda ba na alheri ba ƙasar mu ta Nijar. Ubangijinmu Allah kai ba su sa'a.
Ubangijinmu Allah, duk wani azzalumi, duk wani munafuki, duk wanda ke son buɗe ya kawo fitina a cikin ƙasar mu ta Nijar, Allah kai muka roƙa ba wani ba. Allah ka tona asirin shi, saboda abin da ke nuna wakana buƙatar mu ce wadda muka roƙa ga Allah. Duk wani mutum azzalumi, munafuki, maƙiyi na bayyana ko na ɓoye, na ciki ko na waje, abin da muka roƙa ga Ubangijinmu Allah, Allah ya tona asirin shi, ya bayyana mana da shi, mu san ko wane ne shi. Kuma masu shiryuwa Allah ka shirya su, wanda ba su shiryuwa Allah ka nakasar da su. Na gode, ka ji baki amsar da zan ba da.